Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Sitta anwa'in min al-ibada ajruha azim. Kenan akwai waɗansu ibadodi guda shidda, gaskiya ladansu babba ne, mutum kullum yana yin su zai samu babban lada. Na farkon shi sunnatul fajr, shine raka'atul fajr. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce raka'ata al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kenan yin raka'atul fajr kafin a yi sallan asuba ko da yaushe, kenan yana da babban lada. Mutum zai samu bukatotin shi zai biya in dai zai yi shi kullum, bai ya barin shi. Kuma na biyu, qira'atu suratu kursi, ayatul kursi. Kenan ayatul kursi bayan kowane ƙarshen sallah mutum yana karanta ayatul kursi, gaskiya zai samu ladan Annabi Muhammadu tunda yake bai bari ba. Kowane sallah aka ƙare zai karanta ayatul kursi. In sallan asuba ne, in na magariba ne, so uku uku yake karanta. Shine ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man qara ayatul kursi kulla yawmin lam yamna'uhu dukhulul janna illa an yamuta. Kenan ba abin da zai hana shi shiga aljanna har sai ya rasu tukuna. Shine ayatul kursi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kenan wannan shine na biyu. Kuma na uku, witir. Kenan rakakin witir Annabi Muhammad bai taɓa bari shi ba. Duka rakokin nashi nan nawafilkin shi ya ƙare a dare, shine raka guda da ake yi, shine wanda kuke ji ana cewa shafa'i da witiri. Kenan witirin nan raka guda ne, ko cikin bulaguro Annabi Muhammadu bai ya barin shi. Yana cewa Annabi Muhammadu yana cewa inna Allah witrun. Kenan Allah shi da kanshi witire ne, yuhibbul witra wa annahu yatanazzalu fi thuluthi akhir. Kenan ko da yaushe Allah yana sauka cikin ƙarshen dare. Kenan dan wannan ne mutum bai kamata ba ya bar witiri. Bayan witiri babu wani sallah sai dai ka zo ka shiga sallan asuba. Kuma na uku ya ce addu'a. Kenan addu'an da ake, ya ce cikin dare, cikin kulla yaumin addu'an da za ka yi a dare, fi thuluthil akhiri min al-layl. Anna qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna Allah ta'ala yanzulu ila dunya nuzulan yaliqu bi azamatihi fi thuluthil akhiri min al-layl. Yace kenan ka nemi wani addu'a mai kyau za ka yi, addu'an da za a biya bukatunka. Akwai addu'o'i da yawa mun taɓa baku. Kenan ka zaɓi ka yi kowane rana, in kana iya ka sake addu'o'i, ka sake cikin lailatul akhir, sulusul akhir na dare, kana iya ka yi yawaita yin addu'a, za ka samu bukatunka za a biya maka insha Allah. Na huɗu, na biyar kuma qira'atu suratul ikhlas ko da yaushe. Kenan mutum kar ya bari karanta suratul ikhlas, tunda Annabi Muhammadu kullum yana karanta kaɗan kin shi sau 10. Kenan suratul ikhlas shine bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kenan wanda yake karanta shi, gaskiya ba abin da zai hana Allah ya gina mushi gidan shi a aljanna. Annabi Muhammadu yake cewa haka. Kuma na shidda, alhauƙala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi ana bi Musa, ya ce ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna. Yace ma annabi yana Musa, Annabi Muhammadu ya ce mushi, Abi Musa, ba zan goda maka ba wani abu ne, kanzu ne min kunuzil janna. Yace ina so gaskiya Annabi Muhammadu in ji wannan abun. Sai ya ce mushi alhauƙala. Menene hauƙala? Kenan La haula wala quwwata illa billah. Kana yawaita yin shi, gaskiya ba abin da zai hana ka shigan aljanna, tunda za a gina maka ne, kanzu ne aka ce, kamar kanzu ne za ka samu a lahira kenan, gidan aljanna ne za a saka. Kenan abubuwan nan guda shiddan nan da muke faɗi, ku yawaita yin shi insha Allah, kuma bukatunku a duniya ma za a fara biya tukunnan, sai ku je lahira kuma Allah zai sa ku aljanna. Wassalam. Abonné nan ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu da'awan namu wannan ya ci gaba.